Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu sake kasancewa tare da ku a wannan tasha mai tarin albarka, Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma. Yau mun yi babban kamu, babban bako, ko da yake za mu ce a ƙasar Kamaru ta yi babban bako. Shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, domin a nan Kamarun ɗin ma akwai wani wanda aka taku a Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma. Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha.
Wa Alaikum salam wa rahmatullahi
Ga ka a ƙasar Kamaru, a birnin Yawunde. Mutane suna kallon ku a TV kuma suna hangen ku da nisa. Kun ga akwai jar hula, ba ɗaya ba biyu ba, dubbannin mutane ne waɗanda ainihin ba ku gansu ba, saboda ba su samu damar halartar wannan wato gayyatar taku ba. Yanzu me za ka iya ce waɗanda ainihin suke kallon mu, waɗanda suke nan a yanzu haka a gidajensu, waɗanda ba su samu daman zuwa wato filin jirgin saman ɗin ba har wannan wajen da muke?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, musamman 'yan uwa, abokan tafiya, a mutanen wannan ƙasa mai albarka ta Cameroon, kuma mutane wanda suke masoya na tafiya ta ɗariƙar mu ta Kwankwasiyya Najeriya, jihar Kano. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu muka zo wannan ƙasa mai albarka domin mu ga 'yan uwa, mu kuma yi musu murnar wato sallah da aka yi, sannan kuma mu zazzauna mu tattauna abubuwa wanda ya kamata a tattauna. To, ni kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ni ne Abba Kabir Yusuf, kuma ni ne wanda ake cewa Abba Gida Gida a jihar Kano da Najeriya. Kuma ni ne wanda Allah ya nufa na zama zaɓaɓɓen gwamna a wannan jiha tamu ta Kano a Najeriya a wannan zaɓe da aka yi na 2023. Abin da zan ce shi ne muna sane da ɗimbin masoya da muke da su a wannan ƙasa, wanda suna na Abba Gida Gida wato ya yi nisa, ya yi yawo a wannan ƙasa ta Cameroon, kuma mun san yadda aka ba mu gudunmawa da waƙe-waƙe da tallace-tallace. Wasu ma har sun je jihar Kano sun kai mana gudunmawa na kayan zaɓe irin su posters, su huluna da kuma har da riguna.
Haka ne.
So da haka wannan ba abin da za mu ce wa al'umma sai dai godiya, kuma wannan shine maƙasudi wanda jagoran wannan tafiya ta Kwankwasiyya, kuma wanda ya tsaya takara na shugaban ƙasar Najeriya a wannan jam'iyya tamu da ake cewa NNPP, ya gayyata cewa na zo na rako shi wannan gari domin mu sada zumunci kuma mu yi wa al'umma murna da godiya. So da haka muna gode musu, muna gode musu, kuma muna gaya musu cewa dama al'adarmu ɗaya, addininmu ɗaya.
Haka ne. Haka ne.
Saboda haka mu da muke Kano, in Allah ya yarda za mu ƙarfafa wannan zumunci da mutanen Cameroon, a musamman mutanen da suka nuna mana goyon baya, insha Allah.
To, wace irin alaƙa ne za a ƙulla da mutanen Kamaru, musamman kamar shi ma muna da madugunmu Honorable Halid Bashir, irin tafiyar ɗin? To, wace irin alaƙa ce za a ƙulla wacce ainihin ƙasashen biyu za su ribantu da junarsu?
To, kamar yadda kai magana na shi Ali Bashir, Ali Bashir dama kowa ya san ɗan halaliyar Kwankwasiyya ne, kuma mu mun ɗauke shi a matsayin ɗan Kano wanda yake ba tun yanzu yake zaune a Kano ba, ba tun yanzu ake ƙulla zumunci na abubuwa ba.
Haka ne.
Saboda haka za mu yi ƙoƙari mu inganta musamman harka kamar yadda na gaya maka ta al'adar da kuma harka ta addini.
Haka ne.
Sannan kuma hatta harkar kasuwanci.
Haka ne.
Ba za ka iya raba Kano da kasuwanci da kuma Cameroon ba.
Kai sosai ƙwarai kuwa.
Saboda haka in Allah ya yarda, na tabbata shi mai girma zai yi bayani cikakke a kai, amma dai za mu inganta harka da ta shafi zumunci, ta shafi al'ada, ta shafi addini, kuma ta shafi harkar kasuwanci ta kowane fanni.
Insha Allah, kuma dama shi Ali Bashir ya shirya cewa akwai tawaga babba wacce ainihin za ta halarci rantsar da zaɓaɓɓen gwamna ranar 20 ga watan Mayu.
29.
29 zan ce ga watan Mayu. To, da fatan dai gwamna zai tarba ta musamman ga wannan babbar tawagar, insha Allah.
Insha Allah. Muna jira in Allah ya yarda, kamar yadda mu ma muka kawo wannan ziyara aka karɓe mu hannu biyu.
Allah ya yarda za mu shiri, za mu karɓi al'umma daga wannan ƙasa mai albarka, kuma in Allah ya yarda za su je su ga yadda za a rantsar da mu. Kuma ina so in gaya musu cewa Kano gidansu ce, duk wanda zai je Kano ya sani cewa a gida yake.
Don ta ƙarshe yanzu Kano na kallon mu, mai za a iya cewa jama'ar Kano a yanzu haka wanda suke kallon mu kai tsaye?
Kano Dama sun ba da aro na ne na taho saboda suna
Yawwa. Haka ne. Da su ta sun ta fatan alheri, muna gani a yanar gizo cewar Allah ya da mana da shi dai lafiya, kar ku ɗauke mana shi.
Dama kafin mu taho sai da muka roƙe su, muka gaya musu, muka sanar da su cewa ga wannan invitation da aka bamu, kuma da yardar su muka taho, saboda yanzu Abba ba Abba na kansa ba ne, Abba ne na al'ummar jihar Kano. Saboda haka duk abin da za mu yi sai mun sanar musu, kuma alhamdulillah suna murna cewa za mu zo mu ƙarfafa wannan danƙon zumunci. Saboda haka muna godewa sosai.
To madalla, a Alhaji Abba Kabir Yusuf, farko kenan fitarsa bayan da ya je umra, ƙasa ta farko kenan wacce ka kawo ziyara ya bar ƙasarsa. To wannan dole mu matukan godiya mu kanmu a matsayin 'yan jarida waɗanda ainihi suke gwagwarmaya wajen yaɗa labaran gaskiya. Ni Abdullahi Sadu nake cewa ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.